Mai sauraro mai daraja, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da zai kawo muku fassarar littafin Tafarkin Sunna mai kaiwa zuwa aljanna da makwabtaka da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta. Dr. Jabir Sani Mai Hula shine ya fassara, wanda kuma cikin yarda da amincewar Ubangijin sammai da ƙasai ya ƙaddari Dr. Jabir Sani Mai Hula shine mutum na farko da zai fara karanto muku wannan littafin da ya fassara da kansa. Wannan kuma ra'ayi ne da shi Dr. Jabir Sani Mai Hula yake da shi na fara karanta wannan littafin da muke sa rai muke kuma da fatan cewa shi amfani wannan al'ummar tamu ta ƙasar Hausa gabaki ɗaya da ma waɗanda ba su jan Hausa. Kana daga bisani muna sa ran in Allah ya yarda cikin amincewarsa akwai gasa da za a yi da za ta baiwa makaranta damar karanta wannan littafin, inda za mu ji yadda kowane haziƙin makaranci zai baje basirarsa a yayin karanta wannan littafin. Saboda haka sai ku kashe kunne domin jin karatun fassarar wannan littafi na Shehu Abdullahi Gwandu, littafin mai taken Tafarkin Sunna mai kaiwa zuwa aljanna da makwabtaka da Allah, wanda Dr. Jabir Sani Mai Hula ya fassara kuma ya karanta da kansa. Da fatan da shi da Malam Abdullahi Gwandu duka Allah ya saka musu da alkhairi. Karmakalla, bismillah.
Fasali na uku.
Sheikh Abdullahi Gwandu ya ci gaba da cewa yana daga hakan rashin yalwatawa ga abinci da abin sha. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika saboda ƙoshi ba. Tana nufin ƙoshi da zai sa nauyin ciki ya hana masa tsayuwa don ibada, ya kai ga nauyin ciki da bacci da kasala. Ya kasance mafi wadatuwar mutane da Allah, ya ishi kansa ga al'amuransa na duniya da na iyalansa. Amma cewar da ya yi, Allah ka raya ni miskini, abin nufi jinginuwar zuciya ga Allah, ba rashin isar abinci da abin lalura ba. Malam Zarkashi ya faɗi wannan. Ka sani cewa bai kasance al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam taƙaita kansa ga abinci iri ɗaya ba. A'a, ya kasance yana cin duk abin da al'adar garinsu ta gudana a kan cinsa, kamar nama da kayan marmari da masa da dabino da wani wannan. Ya kasance yana son ɗanɗano mai daɗi, shine abin da aka yi na abinci aka saka halawa domin ya ƙara masa zaƙi, kuma yana son zuma, yana son naman tumaki. Amma duk wannan ba wai yana kwaɗayinsu ba ne, a'a, abin nufi shine idan ya samu waɗannan abincin yakan ci su cin da za a fahimci yana son su. Haƙiƙa Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa haɗa garin alkama da zuma ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ci kuma ya ji daɗi, ya yi masa addu'a. Ya kasance yana sha'awar zira'i a cikin nama, kuma ya ci nama gasasshe kamar yadda Tirmizi ya ruwaito, da busasshen nama wato kilishi kamar yadda ma'abuta sunan suka ruwaito, da naman kaza da jakin dawa da naman raƙumi da zomo da naman dabbobin ruwa kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim. Kuma ya ci alfarid, shine waina ko wani abu mai kama da ita idan aka haɗa ta da romon nama. Kuma ya ci Harisa wato alkaki, kuma kabewa ta kasance tana burge shi. Kuma ya ci rogo da aka dafa da sha'ir da kharida wato tuwon nama da cakui da ɗanyen dabino da busasshe da lubiya. Muslim ya ruwaito shi. Ya kasance yana ci daga kayan marmarin garinsa lokacin da suka nuna, baya ruɓawa. Wannan ya fi zama sababin samuwar lafiya. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ta ce ƙarshen abincin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci a duniya akwai albasa a ciki, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito. Ya kasance yana ci da faruttansa guda uku, kuma yana suɗe su idan ya gama. Yana ci da farce na tsakiya, sannan mai bi masa, sannan babban farce. Wani lokaci yakan ci da farutta biyar idan buƙatar hakan ta taso. Baya ci a gincire, sai dai a zaune. Kuma idan zai saka hannunsa sai ya ce bismillahi, a ƙarshe ya ce alhamdulillahi. Yana son farawa da dama ga dukkan lamarinsa. Yana ƙyamar abinci mai tsananin zafi, yakan ce na hore ku da mai sanyi. Ya kasance yana da akushi na icce wanda aka kewaye da ƙarfe. Bai taɓa cin abinci akan shimfiɗar abinci ba, bai taɓa cin waina mai lafe-lafe ba. Ya kasance yana jiƙa dabino da ruwa domin ruwan ya yi daɗi. Yana shan nono tsantsarsa, kuma yakan haɗa shi da ruwa mai sanyi wani lokacin saboda yawan zafin da ke garinsa. Yakan sha a zaune, kuma wannan ita ce al'adarsa. Muslim ya ruwaito shi. Ya taɓa sha a tsaye domin ya nuna halascin hakan. Ya kasance yana numfashi sau uku a wajen ƙwarya. Idan yana shan abin sha sai ya ce hakan ya fi saka ƙoshi kuma ya fi sauƙin haɗiya. Muslim ya ruwaito shi. Ma'anar yana numfashi wajen ƙwarya shine yana ɗauke bakinsa sannan ya mayar ga abin sha. Ya kasance idan aka gayyace shi ga abinci kuma wani ya rako shi, zai sanar da mai gidan. Idan ya ci abinci wurin wasu mutane yakan yi musu addu'ar Allah sa albarka, Allah ka yi musu albarka ga abin da ka azauta su, ka yi musu rahama, kamar yadda Muslim ya ruwaito. Yana daga hakan rashin yalwatawa da rashin ƙawatawa a wurin tufafi. Yakan sa abin da ya samu. Ya saka riga mai laushi da riga mai kaushi da zani da mayafi da riga da rawani da hula. Baya tsawaita hannun rigarsa, baya yalwata shi. Ya kasance zuwa wuyan hannunsa, kamar yadda Tirmizi ya ruwaito. Jelar rigarsa da zaninsa yakan tuƙe zuwa rabin ƙwabrinsa, yakan kai zuwa idon sawunsa. Rawaninsa ba babba ba ne, ba ƙarami ba ne, a'a matsakaici ne, zira'i 7 ko abin da ya yi kama da hakan. A cikin Tirmizi, hular Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance mai faɗi. Ana nufin hula ce kewayayya da ake ɗaurawa a kai. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya kasance yana da wata hula fara. Ad-Dimyati ya ruwaito shi. Kuma an karɓo daga Anas, rigarsa sallallahu alaihi wasallam ta kasance ta auduga ce mai matsakaiciyar tsawo kuma mai gajerun hannaye. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce, amma waɗannan manyan hannuwan riga kamar mangaloli da rawunna kamar benaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga sahabbansa ba su saka su ba, kuma sun saba wa sunna. Akwai abin dubi ga halascinsu domin suna cikin alamun girman kai. Maganar shi ta tuƙe. Kuma ya kasance, aminci ya tabbata a gare shi, idan ya yi rawani yakan jefa jelarsa tsakanin kafaɗunsa. An amso daga Ibn Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rawani, yana kewaye rawaninsa a kansa, yana kuma soka shi a bayansa, yana kuma saka gefensa a bayan kafaɗunsa. Muslim ya ruwaito daga hadisin Ibn Huraith, Allah ya yarda da shi, ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan mimbari yana ɗauri da wani rawani baƙi, ya saku gefensa tsakanin kafaɗunsa. Kuma an ruwaito daga gare shi, aminci ya tabbata a gare shi, ya ce, bambanci tsakaninmu da mushrikai rawunna akan huluna. Ya yi ɗawafin ɗakin Allah yana sanye da zane kore. Abu Dawuda ya ruwaito shi. Ya sanya alkyabba da aka zo da ita daga Rum mai matsatsen hannaye guda biyu. Tirmizi ya ruwaito shi. An karɓo daga Abi Dharrin, Allah ya yarda da shi, ya ce, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufafi farare. Bukhari ya ruwaito. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito wata rana yana da zani baki mai gashi a jiki. Tirmizi ya ruwaito shi. Kuma ya saka tufafi da aka saƙa daga suf, wato gashin tumaki. An karɓo daga Abi Juhaifa, Allah ya yarda da shi, ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka alhulla, riga ja. Tirmizi ya ruwaito shi. Alhulla ba ta kasancewa sai tufafi biyu, zani da mayafi. Malam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce, wanda ya zaci cewa alhulla ja ce jajir ba sirki ya yi kuskure. Alhulla zani ne biyu da ake kawowa daga Yemen, waɗanda aka saƙa da layuka ja da baƙi, sai aka kira ta da ja saboda rinjayar ja da ke ciki.
Amma jajajir an hana shi. Maganarsa ta tuƙe. Malam Nawawi ya ce malamai sun yi saɓani game da tufafi da aka rina da ja. Mafi yawan malamai sun halasta su, tare da cewa saɓanin hakan ya fi. Maganarsa ta tuƙe. An karɓo daga Ibn Abbas, Allah yarda da shi, ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaura zani ƙarƙashin cibiyarsa, kuma na ga Umar yana ɗaurawa saman cibiyarsa. Tirmizi ya ruwaito shi. Ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayi wando, an ruwaito ya sanya shi, amma bai inganta ba, amma sun kasance suna saka shi a lokacinsa. Asma'u diyar Abubakar ta fitar da wata alkyabba tana da surki na dibaj a wuyanta, gefenta biyu an yi musu cin baki da dibaj. Ta ce wannan ita ce alkyabbar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kasance wurin Nana Aisha, bayan rasuwarsa sai na karɓe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana saka ta, mu kuma bayan mutuwarsa muna wanke ta ga maras lafiya ya sha, muna neman waraka. Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka zoben azurfa, dutsen sama na azurfa ne. Bukhari ya ruwaito shi. Kuma ya zo a Sahihi Muslim cewa zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam dutsen sa na Habasha ne, ana nufin dutsen kan zoben daga Habasha ne. Don haka yana da zobe biyu, Allah ne mafi sani. Yana halasta a saka zobe a dama da hagu, amma hagu ya fi, wasu sun ce dama ya fi. Kuma a cikin Sahihi Muslim daga Anas, Allah yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana saka zobe a wannan, ya nuna yatsa na kusa da ƙaramin yatsa a hannun hagu. Ahmad da Tirmizi da Nasa'i da Ibnu Majah sun rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana saka zobe a hannunsa na hagu. Alnajashi ya yi masa kyautar huffi biyu baƙaƙe, ya saka su, ya yi alwala, ya yi shafa a kansu. Tirmizi ya ruwaito shi. Kuma yakan saka takalman da ba su da gashi. Ya kasance shimfiɗar da yake bacci a kanta an saƙa ta daga ganyen kaba. Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ya yi bacci a kan wundi, ko da ya falka ya yi alamun kwancin shimfiɗa a haƙarƙarinsa. Bai taɓa suƙar wurin kwanciya ba. Idan an shimfiɗa masa ya kwanta, idan ba a shimfiɗa masa ba ya kwanta a ƙasa. Tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yana daga hakan kyawun shiryarwarsa game da kwanciyar aure. Ya kasance tsira da aminci su tabbata a gare sa yana kwanciyar aure gwargwadon abin da zai samar da lafiya da jin daɗi. Kuma manufofin aure na dawwamar da nau'in ɗan adam da kiyaye lafiya da samun kamewar kai da ta macen su samu da hakan. Domin ba a fitar da maniyi sai domin samun zuri'a ko tafiyar da maniyin daga jiki, domin ci gaba da tara shi yana haifar da rashin lafiyoyi masu muni. Daga cikinsu akwai waswasi da hauka da yawan gardama da wani wannan. Yana daga hakan kyawun shiryarwarsa game da shigarsa da fitarsa da zamansa. Ya kasance baya shiga wurin wani sai an yi masa izini. Idan ya fito yana kiyaye harshensa da idonsa daga abin da bai dame shi ba. Baya ɗaurewa kowa fuska, kuma yana tambayar mutane ina suwa ne. Yana tafiya yana cirar ƙafa, baya jan ƙafa kamar yana sauka daga gangara. Kuma an karɓo daga Bara'u, Allah yarda da shi, ya ce, ban taɓa ganin wani mai saurin tafiya ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna wahalar da kanmu kuma shi ba sauri yake ba. Wasu mutane suna tafiya kamar an jawo katako, wannan abin zargi ne. Wani kuma yana tafiya da takama kamar gajiyayyen raƙumi, wannan ma abin zargi ne kuma ƙarancin hankali ne, musamman ma idan ana waiwaye dama da hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya bayan sahabbansa kuma yana cewa, ku bar wa mala'iku bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fitsari a tsugunne. Wata rana ya yi a tsaye saboda wani dalili ko saboda ya yi bayanin halasci. Idan zai shiga makewayi zai ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is. Idan ya fita ya ce, kufranak. Tirmizi ya ruwaito shi. Ya kasance idan ya fita biyan buƙata sai wani yaro ya bi shi da buta domin ya yi tsarki da shi. Yana daga hakan kyawun shiryarwarsa game da bacci. Ya kasance tsira da aminci su tabbata a gare shi yana bacci farkon dare, sai ya yi tsayuwar dare a rabi na biyu, sai ya yi aswaki, ya yi alwala, ya yi sallah. Bai kasance yana bacci fiye da buƙata ba.
Kuma baya hana ma kansa bacci daidai buƙata, kuma ya kasance yana bacci a gefensa na dama, yana mai ambaton Allah har idanuwansa su rinjaye sa, yana wanda bai cika cikinsa ba. Yana bacci akan shimfiɗa wani lokaci, akan agalemi wani lokaci, akan wundi wani lokaci, akan ƙasa wani lokaci. Idan ya zo shimfiɗarsa, yakan haɗa tafin hannuwansa biyu ya karanta ƙul huwallahu ahad da falaki da nasi, sai ya shafa a jikinsa da hannunsa da kansa da fuskarsa da jikinsa. Yana yin hakan har sau uku, kuma yakan ce bismikallahumma amutu wa ahya. Yana daga hakan kyawun mu'amalarsa da baƙin da ke zuwa wurinsa ta tarbo da saukarwa da ciyarwa da yi musu bayanin shari'ar musulunci. Gidan Ramla ɗiyar Haris al-Najjariya shine gidan da yake ajiye baƙinsa, kuma nan yake tarbon tawagar da suke sauka wurinsa. Gida ne mai faɗi, akwai itatuwan dabino a gidan. Idan ya ji wata tawaga ta iso, sai ya ce a ajiye su inda ake ajiye baƙi. Wasu tawagar kuma sahabbansa ke tarbo su, su saukar da su, su karrama su, sannan su zo da su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu baƙin kuma suna sauka ne a masallaci, wasu kuma suna sauka ne a wani ɓangare na Madina kamar Baƙi Ilgarqad, sai su bar wasunsu a wurin kayansu, sannan su zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kasance yana koyar da su shari'ar musulunci kamar yadda ya yi da Bani Amir. Kuma yana ce musu, kowane tako da raƙumin ɗayanku ya yi za a rubuta masa sadaka. Ya kasance yana aika manzanni daga cikin sahabbansa zuwa ga sarakuna, yana rubuta musu wasiƙa zuwa ga sarakuna, yana kiransu zuwa ga musulunci. Yana daga hakan tanadinsa da kayan yaƙi da wajensu. Aminci ya tabbata a gare shi, ya kasance yana da takubba guda 9 da garkuwa guda 3 da sulke guda 7 da baka guda 6. Yana da gidan kibau da ake kira Kafur, a ciki yake tara kibon shi. Yana da ɗamarar yaƙi ta jar fata da mashi guda 2. Yana da kwalkwali wato hular kwano guda 2 da baƙar tuta ƙarama da fara ƙarama da alama wato babbar tuta fara ɗaya da sanda mai lankwasashen kai gwargwadon zira'i 1 ko fiye da hakan. Yana hawan abin hawa da shi, yana rataya shi a gaban shi a kan raƙuminsa. Yana da sanda da ake kira al'arjun da takobi da ake kira al-mashquq da gidauniya da akushi da yake alwala da shi da mazubin lalle da tagulla da yake saka lalle a ciki da abin wanka na gaci da abin shafin mai da wani wuri da yake saka mashaci da tandun kwalle da almakashi da asawaki kana da madubi. Ya mallaki dawaki da alfadarai da jakuna. Yana da raƙumma, yana da tumaki, yana da awaki 7 da ake tatsar nono waɗanda Ummu Aiman ke yi masa kiyo. Amma shanu ba a ruwaito ya mallaki komai daga ciki ba, domin mutanensa ba su mallakar shanu. Allah ne mafi sani. Yana daga hakan akwai kyawun shiryarwarsa a aurensa da aurarwarsa. Hakika amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya auri mata sanannu, ya yi musu sadaki, kuma ya yi walimar auren wasunsu da dabino da cuku da mai kamar Safiya. Bai yi wa wasunsu walima ba kamar Nana Aisha radiyallahu anha. Ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bina'i da ni, ba a soke min raƙumi ba, ba a yanke min akuya ba, har sai da Sa'ad ɗan Ubada ya aiko da wani abinci cikon tafi 2 da ya saba aikowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haƙiƙa ya aurarwa Ali ɗan Abi Talib Fatima, Allah ya yarda da su. Ya aurar masa akan sadaki ma'aunin azurfa 400. Ya ce, ka yarda ya kai Ali? Ali ya ce, na yarda da hukuncin Allah da manzonsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya haɗa hankulanku, ya yi albarka gare ku, ya fitar da alkhairi mai yawa mai kyau daga gare ku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kawo wani baho na tagulla, ya ajiye shi a gabansu. Sannan ya ce, ku lura, lokacin da Aliyu Allah ya yarda da shi ya zo masa da sadaki, ya jimƙi wani abu daga ciki sai ya ce, ya kai Bilal, ka saya wa Fatima turare da wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ummu Salma, ki shirya Fatima.
Sai Ummu Salma ta karɓi sauran sadakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a saka 1/3 ga turare, 1/3 ga tufafi da sauran kayan gida. Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi bina'i da ita bayan kwana 27 da aure. Daren da zai yi bina'i da ita, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Asma'u diyar Umais, ya ce ki je ki gyara gadon gidanta. Ta zo gidanta ta gyara shimfiɗar gidan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallar isha'i, sai ya juya zuwa gida ya aika da Fadima tare da rakiyar Asma'u diyar Umais zuwa ga Ali ɗan Abi Talib, Allah ya yarda da su. Ya daga hakan tsayuwarsa da ƙoƙarinsa wajen jihadi fi sabilillahi don kalimar Allah ta zama maɗaukakiya, kalimar kafirci ta zama a ƙasa. Har sai da ya je yaƙi 27 da kansa, ya aika 27, ya yi yaƙi har tara da kansa: Badar, Uhudu, Musaire, Khandaq, Khuraiza, Khaibar, Fatahu Makka, Hunain da Ta'if. Yana daga hakan kyawun tarihinsa a rashin lafiyarsa. An kasance ana ɗaukarsa ana kewayawa da shi ɗakin matansa, yana raba musu kwana, duk da rabon kwana ba wajibi ba ne a gare shi. Har sai da rashin lafiya ya tsananta, yana ɗakin Nana Maimuna, Allah yarda da ita, ya nemi izinin matansa ya yi jinya a ɗakin Nana Aisha, Allah yarda da ita, kuma suka amince. Ya kasance yana da dinari 7 wurin Nana Aisha, ya ce mata ki je da su wurin Aliyu ya yi kyauta da su. Hakan ya yi wa Aisha nauyi har sai da ya maimaita sau uku. Sai Nana Aisha ta aika wa Ali da su domin ya yi sadaka da su. Sai Ali ya ce, me ya zaton Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Ubangijinsa da ya haɗu da Allah da wa'annan kuɗin? Kuma ya kuranyi labulen ƙofarsa sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, alhali mutane suna cikin sahu a sallar asuba. Sai ya kalle su, shagaltuwarsu da sallah ta burge shi, ya yi murmushi har sai da mutane suka kusa fitinuwa saboda farin cikin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Abubakar da ke ba da sallah ya ja baya domin ya shiga sahu. Ya zata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito domin ya ba da sallah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu nuni cewa ku cika sallarku. Sai ya mai da labule, ya rasu a wannan yinin, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ka yi muna muwafaka da biyar sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mutuwa akan hakan. Mun gode wa Allah da ya shiryar da mu akan hakan. Ba mu kasance za mu shirya ba, ba don Allah ya shiryar da mu ba. Allah ka yi salati akan shugabanmu Annabi Muhammadu da iyalan gidansa da sahabbansa, ka yi sallama mai yawa. Godiya ta tabbata ga Allah kuma ya ishe mu. Wannan shine ƙarshen wannan littafin na Abdullahi Gwandu. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka saurara, kuma Allah ya ba mu ladar da ke ciki. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam.